Sallan walha. Wannan sallan walhan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ba shi dama a kullum yake yin sallan walha raka'a 12, a cikin kowane raka'a sai ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, Ayatul Kursi ƙafa ɗaya, sai ka biya Ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ƙafa uku. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawan Allahn a kowane sama Allah zai halicci mala'iku guda 70,000. Kowane mala'ika a hannunsa akwai fararen takaddu da alƙalma, za su dinga rubuta maka ladan hasana, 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 ba za su daina rubuta maka ba har sai tashin alkiyama. Sannan Annabi ya ce kuma ranar tashin alkiyama waɗannan mala'ikun gabaki ɗaya za su zo wajen ƙabarinka tare da kayayyaki na alfarma, na ado, na yin ado ranar tashin alkiyama. Wayannan mutanen za su ce maka, ya kai wani, ka tashi, yau ɗinnan Allah ya amintar da kai, ka je aljanna ba hisabi ba iƙabi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallah, irin wannan ganima kenan da zai samu sanadiyan wannan sallan walha.